Sabon kocin na Barcelona, Xavi Hernandez, ya goyi bayan Usman Dembele a taron manema labarai na farko tun bayan da ya karɓi ragamar horar da ƙungiyar ta Barcelona, inda ya bayyana cewa Usman Dembele zai iya zama gurzon ɗan wasa mai buga gefe a duniya. Kwantaragin ɗan wasan mai shekara 24 a Barcelona zai zo ƙarshe ne ranar 30 ga watan Yuni shekarar 2022. Kawo yanzu tattaunawar ba ta yi tasiri ba kamar yadda ƙungiyar take zato, duk da cewa suna fatan kalaman Xavi za su ƙarfafa wa ɗan wasan gwiwa ya sanya hannu kan ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. Na tabbata cewa Usman Dembele dole ne ya ci gaba da zama a Barcelona a matsayinsa na ɗan wasan gefe. Zai iya zama mafi kyawun ɗan wasa a duniya, kuma dole mu taimaka masa ya cimma hakan, in ji Xavi yayin taron manema labarai. Da yiwuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta bara tuntuɓar manajan ƙungiyar Rangers Steven Gerrard don ba shi aikin horar da ƙungiyar bayan korar Dean Smith a ranar Lahadin da ta gabata. Duk da cewa Aston Villa ba ta sanar da fara tuntuɓar Gerrard ba a hukumance, amma bayanai sun yi nuni da cewa ƙungiyar na son amfani da damar matsakaicin hutun 'yan wasa da suke yi a yanzu haka don kula sabuwar kwantiragi da tsohon zakaran na Liverpool. Sanarwar da Aston Villa ta fitar na nuni da cewa ƙungiyar na shirin ƙara da Brighton a ranar 20 ga watan nan da sabon manajan tsohon kaftin din na Ingila mai shekara 41 ko kuma wani manajan daban. Baya ga Steven Gerrard, akwai kocin Belgium Robert Martinez da ƙungiyar mai doka Premier ke shirin tuntuɓa in har bata samu kulle yarjejeniya da Steven Gerrard ba. A ɓangaren cinikayyar 'yan wasa, Paul Pogba na son ci gaba da zama a Manchester United, amma sai dai ƙungiyar za ta ƙara masa yawan albashi da ya wuce na Cristiano Ronaldo, inda zai zamo ɗan wasan da ya fi kowa ɗaukar albashi a gasar ta Premier League. A nan ma Barcelona na shirin ƙarfafa gabanta a watan Janairu, inda take duba yiwuwar sayan ɗan wasan gaban Manchester City Raheem Sterling na Ingila da Edinson Cavani na Manchester United da Uruguay da kuma ɗan ƙasar Jamus Timo Werner wanda ke buga a Chelsea. A nan ma Liverpool na nazarin 'yan wasan da ta ɗauka guda uku a watan Janairu domin maye gurbin 'yan wasa Mohamed Salah, Sadio Mane da Naby Keita lokacin da 'yan wasan uku za su tafi buga ƙasashen su gasar cin kofin Afirka. Dan wasan tsakiya na Inter Milan Marcelo Brozovic, ɗan wasan Croatia mai shekara 28, na daga cikin waɗanda ƙungiyar ke duba yiwuwar ɗauka. Har yanzu dan wasan gaban Fiorentina Dusan Vlahovic shine Juventus ta fi son sa, duk da cewa ƙungiyoyin Premier sun ƙwalla Faransu a kan ɗan wasan na Serbia mai shekara 21. Masu yau Bayern Munich farautar 'yan wasa sun sa ido kan matashin ɗan wasan nan na West Brom Reece Clary mai shekara 17, wanda ya ci ƙwallo 14 a wasa 12 a bana.
Ƙarshen rahoton kenan, Amina Ahmad Lash daga fagen wasanni.